Misali zan baku me yasa nake cewa malami kada ya shiga siyasa. Shin wajibin malami ne ya faɗi gaskiya a koda yaushe? Shin malami zai iya faɗin gaskiyan da yake ba maslahan fatin shi ba? In ya hau duro zai campaign, zai iya cewa eh, mun yadda fatin da ta gabata ta fi mu gaskiya waje kaza da kaza, ko ta yi kaza da kaza da ba mu yi. Ko wajibinsa ne ya condemning ɗaya fatin, ya ƙarfe fatinsa? Shin wannan ya dace da malami saboda Allah? Wai in an ce kar malami ya shiga siyasa, sai mutane su fara kawo misalai da magabata, Sayyidina Abubakar da Umar. Kai kana ganin wannan jagwalgwalan Sayyidina Abubakar da Umar suka yi? Yawancin ko masu faɗin wannan, in ka tambaye su me hukuncin demokradiyya ma, za su ce maka haramun ne ko lalura. Yawancinsu. Sai kuma an magana, sai mu da ma siyasar da muke nufi, ai wannan ta demokradiyyar muke nufi. Ba mu nufin siyasan gudanar da al'umma. Sai mutum ya tsalle daga almafhumul shar'i zuwa almafhumul lughawi lokacin da yake son abu ya masa maslaha, ya hidimta wa maslahansa. Ai ba haka ba ne abin. Lallai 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 abin da muke nufi kenan.